Abu na bakwai da zai sa ka rayu akan addini ka mutu akai, wanda dama tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin wala tamutunna illa wa antum muslimun fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kana son ka rayu musulmi, ka mutu musulmi, sai fa ka yarda cewa komai da kake yi lahira ce a gaba. Ka fifita al'amarin lahira. Ba hana ka ji daɗin duniya ba, kai mota mai kyau, kai gida mai kyau, kai arziki, amma kakka kuskura wannan abin ya raba ka da Allah. Kakka yadda wannan abin ya zame maka shine dalilin da yasa Allah zai ƙona ka. Kakka kuskura matarka ko ƴaƴanka ko dukiyarka ko kasuwancinka ko siyasarka ko ofishinka ko kakinka ko malantarka da zama ita ce dalilin da za a ƙona ka. Dan Allah ba ruwansa da kai, komai malantarka in ka saba masa zazzage ilimin zai ƙona ka auta. Komai arzikinka in ka saba masa ƙona ka zai auta. Komai jihadinka in ka saba masa ƙona ka zai auta. Saboda haka kaga sai mutum ya yi yadda zai amfana da abubuwan da Allah ya bashi, kada ya bari ya zame ko ya bari ya jingina da duniya, ya yi watsi da lahira. Kana nan kana ta harkokinka a duniyan nan wanda ta hana ka lahira, kana kasuwancin da ya hana ka sallah a jam'i, ko kana sana'a da ta hana ka neman ilimi, ko bawa iyalanka haƙƙinsu, ko kula da tarbiyyar 'ya'yanka, ko karatun Ƙur'ani, ko zikiri, ko sallah, ko nafila, ko roƙon Allah. Na magana ka ce ba lokaci, to zaka samu lokaci kuwa. In ka gamu da Allah zaka san ba lokaci. Ba lokacin yin addini, amma akwai lokacin neman duniya. Ba lokacin da zaka ba iyalanka, amma kana da lokacin hira da gulma da yi da mutane a ƙofar gida.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3.